In ka je firar cikin gidan kake shiga?
Har falo nake zama. Akwai ran da nake zaune ma a shi ɗakin ta irin single single room ne guda biyu. Ina falo, akwai ina zaune, sai na wani ya shigo, sai ya wuce ɗaki. Sai na ce mata, "Ah, waye wannan?" Sai ta ce wai NEPA ne zai duba mata wuta. Na ce, "NEPA ne zai gyara miki wuta? To ai kya gaya mun, ni in nemo miki mai gyaran wuta." Tunda mu har mun ga muna ta ce mun shirya magana aure. Shikenan, ashe shi kuma ya tambaye ta waye wannan, sai ta ce wai ni dan uwanta ne. Ha, so wannan yau to da baban ta yi magana sai ta ce
Ina zuwa da Allah. Jama'a, ku sa kunne ku saurara saboda akwai abin karuwa sosai a bayanan mutumin nan. Ba abin dariya ba ne kuma ta wani fannin. Ba abin dariya ba ne. Akwai wa'inda da yawa sun faɗa hannu ta irin yadda shi ya faɗa hannu.
Mai bibiyar mu ta wannan kafa, ina maka fatan alkhairi da barka da kasancewa a irin wannan lokaci. Wani labari ne wanda zai iya taɓa ma tunani ta hanyar mamaki da kuma jinjinawa da ganin me ya faru a irin wannan zamani. Tunanin mata da maza ya zamo son duniya da son dukiya. Abin da ke faruwa ƙarƙashin wannan labari, wani bawan Allah ne ya samu bazawarar da yake ƙauna. Ya yi ƙoƙarin neman ta har sai da ya kashe kuɗin da ya kai naira 450,000. Daga bisani ya gano wannan mata matar wani ce ta aure. Da ganewarsa ya yi ƙoƙarin bincika da kuma menene dalilin da ya sa ta masa haka. Wannan dalili ya jawo je janye jikinsa kuma ya buƙaci da ta dawo masa da waɗannan dukiya da ya kashe a garin nemanta. Baya ga zuwa gidansu da ya yi ya gabatar da kansa har da mahaifiyarta sai da ya gaisar. Yana zuwa gidansu ana ba shi falo su zauna su tattauna su yi hira. Wannan hira da suke gabatarwa ya ƙara masa ƙaunarta da kuma sonta a zuciyar shi. Amma baya da ya gano cewa matar aure ce, har take masa cewa ai mijinta ya tafi kusan wata 6 ko wani abu makamancin haka, bai kusance ta ya zo inda take balle ma kusantan aure ya shiga tsakaninsu ba. Wannan ta sa ya faɗi wata kalma mai nauyi wadda aka sa shi a nan take ya janye wannan kalma ta zagi da ganin cewa duk malamin da ya faɗi haka ya faɗi kuskure ba daidai ba. Nan take wannan kes ya girma har ya nemi ta bashi kuɗinsa, ita kuma ta nuna ba za ta bayar ba. To amma a wani lokaci bai ɗauki zafi ba, sai ta buƙaci ya zo ga ragunan layya ya zo ya saya a gare ta. Nan take iyalinsa da take gida ta ba shi shawarin, to ai ga dama ta samu na da ka fanshe kuɗaɗenka da wannan baiwar Allah ta karɓa a hannunka. Shi ko ya bi wannan shawari ya je ya karɓi raguna na kusan 500,000 da wani abu. Bayan ya dawo sai ta buƙaci ya ba ta kuɗin raguna. Sai ya tura mata naira 100,000 da zumma cewa shi ko a haka ma ya mai da wani abu na kuɗinsa tun da 450 ya kashe a ɗawainiyanta. Ita kuwa da ta ga kuɗi ba zai fita ba, sai ta nemi kai shi zuwa gaba ita ma. Da kaiwa zuwa gaba aka yi ƙoƙarin sasanta su, abu ya gagara. Ya yi ƙoƙarin cewa to tun da shi ma jami'in tsaro ne, to ya kamata ai bashi ne wannan kuɗin, a bashi dama ya riƙa biya a wata-wata. Daga wannan watan Disamban ya fara biyan ta naira 20,000 20,000. Nan take ta tuma ta ce bata yadda ba, kuma waɗanda ta kai musu ƙara su ma suka goyi bayanta cewa tabbas ba a mata adalci ba. To da ya fahimci cewa ba za a masa adalci ba, shi ma sai bayan an yi rubutu an yi ƙa'ida sai ya tashi don neman haƙƙinsa. Ba tare da na cika ku da dogon bayanai ba, bari in bar ku da wannan bawan Allah ya faɗi da bakinsa menene ya faru tun daga farkon wannan labari da yadda wannan nema ya kasance. Abinda na kuskure sai ya ƙara muku haske a kai. Daga bisani kuma sai mu ga menene abin da za mu koya na darasi a cikin wannan labari na matar auren da ta ɓoye kanta ta fito take neman wani ya aure ta a matsayin miji, wadda kuma mijinta bai sake ta ba. Muna addu'a Allah ya ƙara nutsar da mata su riƙe amanar aure da yake kansu.
Jiya akwai yarinya da nake nema.
To ni mun haɗu da ita har na fara neman ta wajen wata 2, har ta kai ni wajen mahaifiyarta, shi duk matan aure ne da aurenta. Na ce, ta ce mun za ta fara sayar da abinci a Pape Junction, na ce ban yadda ba. Sai wata baba ta ce, to tunda ka ce baka yadda ba, me matakin da zaka supporting ɗinta? Na ce to zan dinga dai dan bata abin da Allah ya kawo. Sai suka ce a'a.
Ido da ido kuka haɗu da mahaifiyar nata ta faɗa ma haka?
A'a, ba mahaifiyarta ba ne ta gaya min wannan, wata babanta ne. Ta ce to tunda ka ce ba ta yi.
A ina take?
Tana Fafe.
Ya sunanta?
Eh, muna ce mata Maman Ummi.
Maman Ummi.
Eh. Ta ce to tunda ka ce ba ta yi sana'a.
Ina jin ka. Ido da ido kuka haɗu da ita?
Ni da ido da ido a falon ita wannan yar.
Ka nemi ganinta ne ko ita ta neme ka akan maganan ka hana ta talla?
A tana gidan ne da na je. Sai take ce yauwa ga me nema na nan. Sai ta ce
In ka je firar cikin gidan kake shiga?
Har falo nake zama. Akwai ran da nake zaune ma a shi ɗakin ta irin single single room ne guda biyu. Ina falo, akwai ina zaune, sai na wani ya shigo, sai ya wuce ɗaki. Sai na ce mata, "Ah, waye wannan?" Sai ta ce wai NEPA ne zai duba mata wuta. Na ce NEPA ne zai gyara miki wuta, to ai kya gaya mun ni in nemo miki mai gyaran wuta. Tunda mu har mu ga mun ina ta ce mun shirya magana aure shikenan. Ashe shi kuma ya tambaye ta waye wannan, sai ta ce wai ni dan uwanta ne. Ha, so wannan yau to da baban ta yi magana sai ta
Ina zuwa da Allah. Jama'a, ku sa kunne ku saurara saboda akwai abin karuwa sosai a bayanan mutumin nan. Ba abin dariya ba ne kuma ta wani fannin. Ba abin dariya ba ne. Akwai wa'inda da yawa sun faɗa hannu ta irin yadda shi ya faɗa hannu. Saboda haka yanzu aure ma in za ka nema, ko baka faɗa irin wannan hannun ba, a dinga kiyayewa don akwai matsaloli.
To dan hajiya, in ba Allah da ya ɗauki belinsa ba, ka shigo gidan matan aure da mijinta har ka zauna kana mulki a falo kana tambaya wane ne wannan? Allah ne ya ɗauki belinsa, in ba haka ba wani abin yana iya faruwa. Allah da ya kiyaye.
Sosai. Muna jin ka.
To muka yaka da ita wannan baban nata, suka ce to tunda haka ne kullum ka dinga bata 3000. Sai na ce a'a, ni ba zan iya affording ba, zan iya bata 3000 a kullum ba. Zan ne dinga bata dubu ɗaya ɗari biyar.
Amma daga nan ma ya kamata ka gane ba ma uwar kirki ba ce. Wacce za a hana ɗiyarki yin talla, ki ce ma saurayin wai to ya dinga.
In ba uwarta mahaifiya ba, ita wannan baban nata.
A matsayin babar tata dai take.
Yawwa, sai baban take ce wai ashe ta ce ma wai baban ma ita ma ta deceiving wannan baban nata ne, wai aurenta ya mutu sama da wata 4, ta zo daga Kano.
Muje.
Sai take ce to shikenan, tunda auren ki ya mutu, kin fito da miji kuma ya ce ba za ki yi sana'a abinci ba, to in haka ne dole ya baki tallafi. Sai na ce to ba damuwa, ni wannan zan iya. Aka shirya zan dinga bata 2,000. Sai na ce to, sai ta ce za yaushe za a fara? Sai na ce a kar ki damu, samun kuɗin nawa haɓo ne in ba wata ya ƙare ba, tunda ma'aikacin wata ne. Ina zaune, in na samu 2,000 in tura mata, in na samu 10,000 ne ma sai in tura mata na kwana 5. Wani rana ina zaune dan ina tare da
Yanzu ba da kamfani ya buɗe da yanzu ba ƙananun ma'aikata ne a ƙarƙashin shi ba.
Ina tare da Sanata Wadada ne. Sai wani rana take ce mu wai an kama mashin ɗin 'yan uwanta a Pape Junction. Ya za a yi da Allah a taimaka musu? An ce wai 'yan majalisu suna wannan. Sai na ce to ban sani ba. Na shiga ofis sai na tambaya. Har ta zo ofis, na ce to ta zo ofis da takardun mashin. Ta zo aka typing letter, muka kai BIO office, aka releasing four mashin ɗin, aka sake musu mashina. To daga nan muna tafiya sai na ce to ummi, fa ya kamata gaskiya kullum mahaifiya tana ce mun ya kamata kawuna ya zo ya ga iyayenki. Ta ɗauke ni sai ta kai ni wajen wani malam wai Haruna. Muna shiga sai ta ce malam na gajiya, suka gaisa, sai ta ce waye, sai ce waye wannan? Wai dan uwanmu ne.
Malam Haruna ina yake?
Malam Haruna yana Fafe.
Shi ma a Fafe.
A Fafe yake.
Duk sai mun naɗo su.
Wannan ai dan uwanmu ne. Sai na ce to shikenan. Sai muka gama fita sai ce ke da zaki ce mishi ga mai neman kin ce shi aminin babanki ne? Sai ta ce a tunda babanta bai sani ba tukunna, suna so sai baban ya sani kafin a gaya mishi. Sai na ce to shikenan. To mun je mun yi cinikin gida da wani malam Isiya. Sai nake ce malam Isiya, to kaga wannan gidan ya isan haɗa mata na biyu a ciki. Sai yake ce eh. Sai ce, sai na ce kaga ummi yanzu tunda ina ta ce a sa rana tana ta ce min yau gobe yau gobe. Sai ce mun a'a, ummu fa matar aure ne, ni kuma na san mijinta. Sai na ce a matar aure eh. Yana gaya maka sai na cire waya na a aljihu, sai na sa shi a gaban aljihu haka, sai na fara recording, yana magana duk ina mara video.
Recording.
Na ce to shikenan ba damuwa. Muka gama da sai ban nuna musu komai ba. Muka tafi.
Bayan kwana 2 sai na tambaye ta ce, "Ummi, an ce min fa kina da aure." Ta ce min a'a, ba ta da aure. Aurenta ya mutu. Sai na ce, "Ina takardan saki?" Sai ta ce min a'a, ai sun yi zama da su Malam Haruna da malamai da yawa. An ce mijin tun da ya kai wai wata ba shi da lafiya, wata 4 bai kusance ta a matsayinta na ya mace ba, aure ya mutu. Na ce duk malamin da ya gaya miki ya ci bura uwan shi. Na faɗi wannan sai na ce, ah, yau in kin kai shekara 10.
Ka jaye wannan maganan, ba a wannan kalman a rediyo.
Na ce to afuwan, na ce to ke, na ce ni dai wannan duk malamin da ya gaya miki wannan ƙarya ne. In zaki shekara 10 miji bai ce ga takardan saki ba, kina matsayin matan shi. Daga nan ni sai na ja baya, na ce to gaskiya tunda haka ne, kuɗi na da na kashe miki, ki refunding mun kuɗi, ki dawo min da kuɗi na, ina son hakkina. Sai ta tsaya tana mun ita wallahi ita aurenta ya mutu. Na ce a'a, ai baki isa ba. Sai na ja na noke abina. A cikin sallar layyan nan sai ta fito, sai ta kira ni, wai akwai raguna a gidanmu na siyarwa, za ka siya? Sai na ce mata a mun fa mai gida ana kawo mishi raguna ne daga Kaduna, Zaria. Sai nake gaya mata, sai take ce to ai kai banda kai ma, tunda ta buge ka ta nan, kai ma buge ta ta nan mana. Sai na ce to muka je muka yi cikin rinkin raguna 580,000 guda huɗu.
Matan nan na kama wallahi na yaba mata to. Ku tafa mata wallahi.
Muka yi cinikin raguna 580,000. Sai na ce to na kwashi raguna. Aka yi, sai na ce to yanzu ita ce ya kuɗi fa? Sai na ce ha, kin san kuɗi kuma yanzu ai tunda sallah saura kwana 5, bari sai na dawo daga Katsina na ba da kuɗi.
Ka dai karɓi raguna.
Na karɓi raguna.
Ku tafa mishi a nan.
To da na dawo daga sallah sai ta ce maganan kuɗi fa? Sai na ce a'a, ai maganan kuɗi babu shi yanzu, ki bari tukuna sai an biya albashi. Da aka biya albashi, da ta ga ta dame ni, matan asalin mai ragunan ta zo gidana tana kuka wai an rusa musu shago kaza ga. Sai na ɗauki 100,000 sai na bata. To dama ni kuɗi na 440 ne. Sai na ɗauki 100,000 na bata. Sai na ce to kaga ko asaran nema na yi asaran 20,000 kenan. To ana zaune sai wani rana aka kira ni daga fadan sarkin Hausawa, wai in zo an kawo ƙarana. Na je na ce mishi to gashi, sai yake ce min ga abin da aka kawo ƙaranka. Sai na ce tabbas, amma ni ma ai ga Ga nawa.
naka.
Sai ce a'a, tunda ita ka ƙaranka ka fara biya, in ka biya kai ma sai ka kawo ƙaranta. Sai na ce ranka ni fa ba civilian ba ne, ni na respect ɗinka ne ma saboda sarki na zo wajen nan, an kuma ce sarkin Hausawa. Amma in tana da wani ƙorafi ta kai ƙara na office ɗina ko kuma ta kai police station. Shine gaskiyar magana. To 20,000 ɗin da na san ya rage tsakaninmu, sai na ɗauka sai na tura ma sakataren sarkin Hausa a account ɗin shi. Ina zaune ranar na dawo kenan, sai wani police ya kira ni, wai ana neman ka police station. Sai na ce to wani police station? Wai Fafe police station. Sai na je, sai ya ce to yanzu gashi gashi gashi. Da na ga police da daddare wajen ƙarfe 10 yana so ya ci mutunci. Sai na ce wai to yanzu ko ka biya kuɗi ko a kulle ka. Sai na ce haka ne? Na ce amma ka san ma'aikaci ne dan uwanka. Sai ce ai shi ba ruwan shi da wannan. Sai na ce to bashi ne ba sata ba, yanzu bari yi zan dinga biyan su kowane wata naira 50,000 50,000. Ai sai ka biya 100. Na ce ba zan iya biyan 100 ba. Sai ya ce to ba damuwa, ko ku yadda a yi haka. Sai suka yadda aka yi rubutu. An yi rubutu ya ƙare. Sai daga nan ne sai na ce to tunda haka ne ni ma bari in tashi in nemi hakkina. To ka dalilin da na ce to bari
Kuɗin da kuka rubuta a police station ɗin ka taɓa bayarwa?
A ko so ɗaya. Dama Dama Disamba ne zan fara ba su a police station.
A wane wata ne aka rubuta? Kawowa.
Sai na ce to.
Ina ganin maganan ya kawo inda za ka aje abin magana, ka koma ka zauna.
To.
Ba komai za a faɗi a rediyo da TV ba, kowa na ji.
To.
Kuma su ma a police station ka musu bayanin nan cewa ta karɓi kuɗaɗenka. A ba shi abin magana.
Eh, na ma police ɗin bayani cewa gashi, sai ce a shi dai kawai in kawo musu kuɗi, in yi so ina da ƙara ita ma in kai ƙaranta nan gaba.
Ka aje abin maganan ka je ka zauna.
To ‘yan uwa, mun saurari takaitaccen wannan bayani daga bakin wannan bawan Allah da yadda wannan nema ya kasance tsakaninsa da wannan baiwar Allah. To kaga abin takaici, inna lillahi wa inna ilaihi raji'una za mu iya cewa. Yanzu a ƙasar nan hatta kai ma matsayin matar aure saboda son abin duniya za ta ɓoye mijin da take aure ta fito ta ce a'a ba mijinta ba ne?
Matar aure ta fito ta ce ba ta da miji, kuma alhali tana da mijin, saboda mazajen sun yi tafiya ko ya yi tafiya. Kaga ƙalubale ne ga mazajen da suke tafiya su bar iyalansu, ba sa waiwayar inda suke. Ashe he ta fesa kwalliyanta ta fito tamkar wata bazauran da bata da aure. Ashe kawai ta zo tana ta buga duniyancinta, tana neman abin duniya a lokacin da take so da kuma yanayin da take so da wadda duk take so. Allah ne maɗaukakin sarki ma ya tona asirinta a wannan gaba. To babu cin amanar da ya wuce matarka ta nuna babu aurenka a kanka. Babu wani cin amana da ya wuce wannan a duniya da mace za ta maka. Ƙarshen cin amana kenan idan mace ta yi wannan. To wannan mata ta ci amanar mijinta. In ma mijin na da kuskure, wani abu ne daban wanda ya kamata ta je wajen waliyai a zauna a yi magana. Amma dai wannan cin amana da cin mutuncin sunnar Manzon Allah sallallahu alaihi wasallama da ta yi ƙoƙarin yi, Allah fa ba zai bata nasara ba. Allah ba zai baki nasara ba a duk irin wannan ɗabi'a da kuma matar da take da irin wannan ɗabi'a. Kuma kullum an ci gaba da rayuwa cikin baƙin ciki, babu wadatar zuci, saboda yaƙar sunnan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam da ta yi da aikinta. Don haka muke ƙara jan hankalin mata a duk inda suke su riƙe aurensu, su riƙe mutuncinsu da Allah Maɗaukakin sarki ya ba su na matan aure. Kuskure ne matar aure ta fito ta nuna wai mijinta baya nan, kuma ta nuna ba ta da miji don son abin duniya da za ta karɓa a hannun wani. Gaskiya wannan al'amari ya munana. Muna addu'a Allah Maɗaukakin sarki ya daidaita wannan yanayi, irin waɗannan matsaloli su daina faruwa a tsakanin ma'aurata.